Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Su guje mata ba. Tun farkon wannan yammaci Gimbiya Malika ta caɓa ado ta yi shirin tafiya zuwa wannan gida na Yarima Lahaman. Bayan ta gama hirin ta tsaf, sai hankalinta ya dugunzuma bisa dalilai biyu. Dalili na farko shine bata san yaya za ta sulale ta fice daga gidan sarautar ba ba tare da wani ya ganta ba. Dalili na biyu kuma bata san ko nawa Yarima Lahaman zai siyar mata da wannan bawa nasa ba, wanda sai ta kamu da tsananin sansa farar ɗaya ba. Duk da ta san cewa komai tsadar bawan za ta iya sayansa, amma ta yaya za ta iya fitar da kuɗaɗe masu yawa daga gidan sarautar ba tare da sarki ya gane dukkan shirinta ba? Idan ta ce kogonta na dukiya za ta je ta ɗebo kuɗin tafiyar mai tsawon gaske ne, ba zai yiwu ba. Bisa wannan dalili ne ya sa Gimbiya Malika ta kama zarya cikin babban falo na turakarta, ta kasa zaune ko tsaye, kuma hankalinta ya dugunzuma. Ta ji kamar ta fashe da kuka saboda bata da wani buri da kuma doki wanda ya fita je ta gana da wancan bakon bawa, ko don mata sake ganin fuskarsa, zuciyarta ta da huta da tsananin begensa da tunaninsa. Malika na cikin wannan hali ne shugabar kuyanginta, wata mace 'yar kimanin shekara 41 mai suna Lasmira, ta shigo cikin falon tare da waɗansu kuyangi guda uku domin su gabatar da irin ayyukan da suka saba yi kullum. Ko da Lasmira ta ga Gimbiya tsaye tana kai kawo cikin alamun damuwa, sai ta sallama waɗannan kuyangi guda uku da ke tare da ita, suka juya da baya suka fice daga cikin falon. Lasmira ta ƙarasa gaban Malika ta dube ta ce, ya shugabata, menene ya dame ki haka har za ki ƙasa zama ko tsayuwa? Ko da jin wannan tambayar sai Malika ta koma kan kujera ta zauna ta yi shiru kamar ba za ta ce komai ba, tana mai ƙura Lasmira idanu. Daga can sai ta yi gyaran murya ta dubi Lasmira cikin nutsuwa ta ce, ya ke Lasmira, ki sani cewa na yarda da ke kuma na san za ki iya rufe sirrina, tunda tun ina yarinya ƙarama kike aiki a ƙarƙashin mahaifiyata, kuma ban taɓa jinta ta yi ƙorafi a kanki kin yi mata wani laifi ba. Bisa wannan dalili yanzu zan sanar da ke abin da ke damuna akan amana, kuma ina son ki bani shawarar abin da zan yi na sami mafita. Nan take Gimbiya Malika ta zayyana wa Lasmira duk bukatunta. Wajen wannan bayanin nata sai Lasmira ta kyalkyale da dariya, al'amarin da ya ba wa Malika haushi da mamaki kenan. Ta ce, menene kuma abin dariya a cikin wannan al'amarin? Lasmira ta ce, ai gani na yi ga magani a gonar yaro amma bai san shi ba. Ai warware wannan matsala take abu ne mai sauƙi tamkar cire silin gashi daga cikin tandun mai. Abinda nake so da ke kawai shine ki bi duk irin umarnin da na baki. In kika yi haka, da ke da duk adadin kuɗin da kike buƙata za ku isa ƙofar gidan Yarima na can bayan gari a sirrance, kuma za ki dawo a sirrance ba tare da kowa sani ba. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Malika, ta dubi Lasmira cikin zumuɗi ta ce, faɗi duk irin abin da kike so na yi. Lasmira ta yi murmushi ta ce, yanzu dai da farko ina son ki bani dinare 10,000 kacal wanda zan je na aiwatar da waɗansu ayyuka a cikin gidan nan da su. Zan dawo nan da kafin cikar rabin sa'a ba tare da gadamar komai ba kuwa. Sai Malika ta yi ga cikin ƙuryar turakarta ta ɗebo dinare 10,000 a cikin jakar kuɗi ta miƙawa Lasamira. Lasamira na karɓar kuɗin sai ta ɓoye su a cikin rigarta, sannan ta juya ta fice daga cikin turakar. Lasamira bata zame ko ina ba sai can ƙofar ɗakin shugaban dakarun da ke tsaron gidan sarautar, wani barjan jarumi wanda ake kira da suna Mahutur bin Kauzif. Da isarta sai ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin sau biyu kacal. Faruwa hakan ke da wuya sai Mahutur ya yi magana daga ciki ya ce, to Lasmira, shugabar 'yan cuwacuwar gidan nan, yau kuma da me aka zo min? Dan na san cewa unguwa ba ta jewar banza. Lasmira ta ce, ai sai ka fito waje ka je abin da na zo da shi. Mahutur ya ce, ai zai fi kyau ki shigo daga ciki, komai zai fi sirri.
Idan kuma matarka ta zo ta gama fa, sai ta zata amanar ta zan ci, kuma ka sani cewa ƙawata ce ko? Haka ne, to bari na kimtsa, gani nan fitowa. Jin kaɗan sai ga Mautur ya fito yana goge bakinsa, ga dukkan alamu abinci ya gama ci. Maimakon Lasamira ta buɗe baki ta ce wani abu, sai ta ɗauko kuɗin dinare 3,000 ta miƙa masa. Cikin kaɗuwa da mamaki Mahutar ya karɓi kuɗin yana mai jinjina su a kan tafin hannunsa, sannan ya yi waige-waige da dube-dube, ya yi sauri ya soka kuɗin a cikin aljihun wandonsa. Ya dube ta ya ce, "Wannan kuma fa na menene? Shin wani abu za a siyo magimbiya ɓoye?" Lasamira ta ce, "A'a, ita ce da kayan take son ta fita daga gidan sarautar nan tare da dukiya mai yawa, saboda ta je ta siyo wani bawa a can gidan Yarima da ke bayan gari, kuma komai ana son a yi shi ne a sirrance ba tare da sarki ya sani ba." Wadda da Samira ta zo na azancanta, sai hankalin ba da kare Mautur ya rugunzuma ainun, ya rasa abin da ke masa daɗi, domin ya san cewa haɗarin da ke cikin wannan aiki yana da yawa, saboda ko yaya aka samu akasi ya rasa aikinsa kenan. Don haka sai ya murtuƙe fuskarsa kuma ya murza gahin bakinsa ya ce, "Kai, ungo kuɗinki, ba zan yi wannan aiki ba. Haɗarin da ke cikinsa ya fi abin da kika bani." Ko wajen haka sai Lasamira ta sake saka hannunta cikin aljihunta ta ɗauko wani damin kuɗin dinare 3,000 ta wurga masa ta ce, "Ga waɗansu dinare 3,000, kaga kenan, in ka haɗa da na farko sun zama dinare 6,000, daidai albashinka na shekara 2 kenan. In ka amince yanzu za ka yi wannan aiki?" Ko da jin wannan tambaya sai jikin Mahutur ya kama kyarma, ya rasa hukuncin da zai yanke wa kansa. Sai da ya yi duru-duru, ya yi gaba ya yi baya, sannan ya juyo ya fuskanci Lasmira ya ce, "To ina kuɗin dakarun da ke aiki a yau? Kin san cewa su ma sai na raba musu wani abun sannan za su duba duk abin da za a wuce da shi." Ko da jin haka sai Lasmira ta zura hannu cikin aljihun rigarta ta ɗauko wani ƙullin kuɗi na dinare 1,000 ta miƙa wa Mautur ta ce, "Wannan dinare 1,000 ne, na san ya isa ka raba musu. Wane lokaci za a fito da Gimbiya daga da dukiyarta?" Mautur ya shiru yana tunani sannan ya ce, "A yau Talata ce, kuma duk ranar Talata da yammaci ne sakaliya sarki ke kwanciya domin ya huta, ba zai sake fitowa ba sai gobe da safe. Don haka daidai wannan lokaci za a fito da Gimbiya." Lasmira ta yi murmushi farin ciki, ta juya da baya da gudu ta je ta sanar da Gimbiya Malika duk abin da ya faru tsakaninta da shugaban dakaru Mautar. Sannan sai ta ɗauko wani shuɗin magani a cikin wata 'yar ƙaramar kwalba ta miƙa Malika ta ce, "Ungo wannan ki sha muku ruwa biyu kacal." Ba tare da gardamar komai ba ko tsoron wani abu, sai kawai Malika ta karɓi ruwan maganin, ta cire murfin kwalbar ta sa a bakinta ta sha muku ruwa biyun kamar yadda aka umarce ta. Bayan kamar daƙiƙa 20 da faruwa haka, sai Malika ta fara jin jiri, ta kama tangaɗi daga ta kasa tsayawa, sannan ta tafi lu za ta faɗa, amma sai Lasmira ta tafa hannunta sau uku, sai ga waɗansu hadiman gidan su Gimbiya Malika guda uku ƙarti sun higo, ɗayansu ɗauke da wata doguwar akwatin katako. Da zuwan sai suka ajiye akwatin suka buɗe shi, sai ga matattun ɓeraye, kyankyasai da sauran ƙananan ƙwari masu addabar mutane a gidan. Kawai sai suka ɗaga abin da ke ɗauke da waɗannan ƙwari daga cikin akwatin, sai ga ƙaton murfi a ƙasan akwatin, aka buɗe aka saka Gimbiya Malika a ciki. Sannan suka ɗauko katakon da ke ɗauke da matattun ƙwarin suka ɗora a saman Gimbiya Malika, ya zauna daram. Komai kallon ƙurillan mutum bai isa ya iya ganewa komai ganewa cewa akwai wani abu a ƙasan akwatin ba, sai dai a yi tunanin cewa akwatin cike take da waɗannan ƙwari, babu komai a ƙasanta. Bayan an rufe Malika a cikin wannan akwati, sai kuma wannan hadimai uku suka shiga can cikin ƙuryar turakar Gimbiya suka rinka fito da irin akwatuna har guda 40. A kowace a ƙasanta lu'ulu aka zuba dinƙin, a samanta kuma aka zuba matattun ƙwarin. Akwatuna guda 41 aka loda su akan keken shanu aka tunkari ƙofar fita daga cikin gidan sarautar. Sai da aka wuce ta cikin ƙofofi tara, kuma duk ƙofar da aka zo ko tsayar da keken dokin ba a yi.
Ba a yi da an hango su daga nesa sai a buɗe musu ƙofa tun kafin masu ƙaraso. Sai dai kawai su wuce. Haka dai direban keken dokin ya ci gaba da wucewa har ya iso ƙofar ƙarshe, har masu gadi sun janyo ƙofar sun buɗe masa zai fita kenan, sai suka ji an daka masa tsawa. A firgice direban keken dokin tare da dukkan masu gadin ƙofar kimanin su 100 suka waiga suka duba inda sautin tsawar ya fito, saboda sun ɗauki muryar ba muryar wani bace face ta Sarki Yarkub yana tahowa daga cikin gidan sarautar ɓangaren da turakarsa take. Sarki Yarkub ya ƙaraso gare su fuskarsa a murtuƙe ko kaɗan babu annuri, ya dubi direban keken shanun ya sake daka masa tsawa a karo na biyu ya ce, ya kai Zarhus, yau kuma wace irin shara ce za a fitar da ita daga wannan gida da yammacin sakaliya haka? Wajen wannan tambaya sai jikin Zarhus ya kama tsuma, ya sauko daga kan keken shanun ya zube a ƙasa gaban sarki tamkar zai masa sujjada, sannan ya buɗe baki cikin rawar murya ya ce, ya shugabana, shara ce ta matattun ƙwari kuma ta yi yawa ne, ya sa kafin mu gama kwashe ta lokacin ya ƙure mana. Jin wannan batu sai Sarki Yarkub ya sake ɓata rai ya ce, ban yarda ba, a buɗe akwatunan gaba ɗayansu na gani. Jan haka sai dakaru suka rugo zuwa kan keken dokin suka kama buɗe akwatunan. Sarki Yarkub ya zo kan akwatin farko wacce a ƙarƙashinta ne Gimbiya Malika ke kwance tana faman sharar barci kamar gawa. Ko da Sarki Yarkub ya ga matattun ɓeraye da kunamai da kyankyasai sai har sun fara ɗoyi, sai sauri ya toshe hancinsa har ya yunƙura zai danna cikin zai leƙa cikin ta biyu, sai ya dawo da baya ya ɗaga kwagirinsa da nufin ya luma ta cikin akwatin farko domin ya jiyo ƙarshen zurfinta. Kawai sai ya ji an kwala masa kira, yana waigawa baya ya ga ashe shugaban tsaro ne na gidan ne ya taho da gudu har yana sassarfa da tuntuɓe kamar wanda zai faɗi, yana cewa, a gafarce ni ya shugabana, na yi kuskure da baka riske ni ba a nan bakin ƙofa. Ko da jin wannan batu sai Sarki Yarko ya fasa lima kwagirin nasa a cikin akwatin, ya juyo ya fuskanci Badakare Mahutur yana mai kyarkyara dariya ya ce, haba ya kai Mahutur, ai ba za ka taɓa yin laifi ba wajena, saboda yau shekara 45 kenan kana aikinka na tabbatar da tsaro, ba taɓa kama ka da laifi ba wata na almundahana ko rashin gaskiya ba. Shin ka caje waɗannan akwatunan guda 41 na shara, ka tabbatar da cewa shara ce zalla a cike ba ɓoye wani abu ba? Mahutur ya gyaɗa kai ya ce, na caje su gaba ɗaya ya shugabana, babu wani abu a ciki saɓanin wanda ka gani. Wurin haka sai Sarki Yarkub ya saki ransa, hankalinsa ya kwanta, ya ƙirƙire dariya, sannan ya dafa kafaɗar Mautur ya ce, na yarda da kai 100%, na san cewa ba za ka taɓa cin amana ta ba, kuma ba za ka taɓa yarda a yi wani abu ba wanda zai cutar da ni ko ya cutar da wani na. Ko da gama faɗa haka sai Sarki Yarkub ya dubi Zarhuz ya ce, ko kayan laifi ka ɗauko a yau ka sha. Zarhuz ya rusuna ya godiya, sannan ya sake hawa kan keken shanun kan keken dokin ya saki linzami ya fice daga gidan sarautar. Sarki Yarkub ya bi su da kallo kawai a lokacin da Mautur ya ji idanunsa sun ciko da ƙwalla kamar ya faye da kuka, saboda ya san cewa tabbas ya cin amanar sarki. Ana higowa gidan da abubuwa da basu dace ba kuma a fitar da su. Tafiyar rabin sa'a kacal direba Zarhuz ya yi so ƙofar gidan Yarima Alhaman da ke bayan gari. Da ya so wasa sai shugaban masu gadin gidan ya dube shi ya daka masa tsawa ya ce, kai kuma wane irin wawa ne da zaka kawo shara nan gidan? Waye ya baka umarnin yin hakan? To ka yi sauri ka ɓace daga nan tun kafin Yarima ya fito ya ganka ya sa takobi ya sare ka. Maimakon Zarhuz ya ce wani abu sai kawai sako daga kan keken shanun keken dokin ya buɗe wannan akwatin ta farko. Yana buɗewa sai ga Gimbiya Malika kwance a ciki tamkar gawa. Bayan ya ɗauko matattun ƙwarin da ke samanta, cikin kaɗuwa da matuƙar firgici masu gadin gidan suka yi kamar su ruga zuwa cikin gidan, amma sai suka fasa sakamakon ganin Malika zaune a cikin akwatin tamkar gawa ta faso kabari. A sai dama can kuyan Galas Mira ta auna iya tsawon lokacin da Malika za ta yi barcin kuma ta farka a daidai lokacin da Zarhuz ya iso ƙofar gidan Yarima Alhaman da ita. Yasa ta ce da ita ta sha wannan maganin barcin muƙurwa biyu. Ko da Malika ta buɗe idanun ta tsinci kanta a cikin keken shanu, ga akwatuna 40 a bayanta kuma ga ta a ƙofar gidan Yarima Lahaman. Sai farin ciki ya lulluɓe ta, ta sako ƙasa da kan keken dokin.
Sannan ta dubi shugaban masu gadin ta daka masa tsawa ta ce, za ka je ka gaya wa ubangidan naka cewa gani na iso ko a'a? Wajen haka sai badakaren ya juya da sauri ya fada cikin gidan gidan. A can cikin gidan kuwa Sarki Ilairu tare da ragowar jama'a sa bayi mutum 100 na zaune sun yi jigun-jigun suna tunanin halin da suka tsinci kansu ta rayuwar kunci da damuwa da kuma wahala. Kash, mai sauraro, ma haɗa kashi na gaba don jin ƙarahin wannan labari daga naku Bashir Abdulaziz Bulango. A har kullum na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.